Haka dan Allah matasan mu a baiwa ilimi muhimmanci, a dage, kuma sai an ɗauki lokaci ana yi. In garinka ba malami, sai ka je wani gari. Akwai lokacin da garinka ko akwai malami, kana da abokanai da yawa, ba za ka iya karatu ba. Daga nan sai ka tashi, sai ka tafi Kano, sai ka tafi Sokoto, nemi labarin wani malami ko a Zaria ko a Kaduna ko a Sokoto ko a Kano da kake jin ka san abu kaza ya iya shi, sai ka nemi izininsa. Malam, ka bani izini, ina son zan zo kwana 30 ko 40 dai in karanta babi kaza cikin littafi kaza ko babi kaza da kaza cikin littafi kaza. Zan nemi hutu a gari na in taho in zo in yi wannan. Zan taho da guzuri na, abinci sau uku a yini. Zan nema kada masauki ko kuma yan akwai masallaci na gairar kwana ciki. Guri na in karanta wannan babin. Idan ka je cikin kwana 30 da za ka yi ko 40, sai ka karanta abin da inda a garinka ne sai ka yi shekara kana yi. Saboda me? Can garin aikin da ya kai ka kenan. Baka da aboki, ba wanda zai faɗa ma mutuwa, ba wanda zai faɗa ma ɗaurin aure, ba wanda zai kai ziyaranka, ba wanda za ka kai ziyaransa, ba dubiya a asibiti, ba barkar haihuwa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Baka san kowa ba, sai lokaci ya yi maka yawa, sai ka haddace duk abin da ya kamata ka haddace. Amma in kana gida, in ba ka kawo ziyara ba, za a kai maka. Fitintunin rayuwa, in ma baka fitinu rubo ne zai fitine ka. Tsayawa za ka yi a ƙofar gida, za ka yi nazari ko kana duba littafi, sai wani ya zo wucewa, za ba shi yana neman wanda zai yi hira da ya rasa, sai ya zauna wurinka. Amma idan garin da ba wanda ya san ka ba ne fa,